Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Gwamnatin da ta wuce baya, abinda ta gada Boko Haram ne kare. Kun fahimta? To da gwamnatin yanzu ta zo, sai ta sake ƙaro ɗaya, su ne 'yan wa? Ana ji da ana fama da Boko Haram, kuma gawa ga bandit. To yanzu abin da ake so yanzu, gwamnatin gaba idan ta zo, su sai a turo su, kasan planning ce abin, sai a zunguro su. To su kaga gwamnatin gaba sai ta ƙara ɗaya ita ma, sai zama za ta gajiwa ramako da kuma fansa na 'yan Shi'a. Wannan shi ne abin da ake shiri yi. Amma wannan fanna gaya maka a hasashe na ne, me ya iya tabbatuwa, mai iwa ya zama mai bai tabbata ba, amma muna fata kar ya tabbata. Kama wannan bidiyo yana nan, kuma zan yi ɗauko bidiyon, zan yi posting nashi, za mu haɗa kuma za mu tura ma duniya. In gwamnati ta san me take yi, in ba sakarci ke damunta ba, to tuni ta sake mayar da wannan mutumin bayan kanta. In ba haka ba, to muna ji tsoron abin da zai zo biyo baya. Kuma yana mai tabbatar muku babu wata gwamnati ya wannan abubuwa guda uku zai haɗu mata gwamnatin ta iya sosai. Boko Haram kadai ma ya gagare su, 'yan bandit kadai ma sun tsaya suna ta shiririta, bare kuma an sake samun ƙaruwar 'yan ta'adda. Kaga sai kowa ya ta kanshi kenan. To jama'a, wannan haskawa ne nake yi, amma sauran bayani suna nan zuwa a gaba. Malam, kamar kana so ka ce wani abu? Eh? Yawwa, CBN gwamna, na gode. Ya yi gyara. Wannan CBN yau shi nake so in faɗa. Shi na ce ministan kuɗi ko? Yawwa, CBN gwamna Inyamuri ne. Kuma shi ne duk wannan, wato ban taɓa ganin wato mashiririciyar ƙasa irin Najeriya ba. Idan har an samu matsala kan abin da na baka kai min aiki, ko a rayuwa an san haka. Eh? Na baka jagorancin kan abu, sai na ga bana ganin wa result, me ya kamata yi? Sai in ci gaba da zama bana ganin result? Ko ya kamata a ce nawa na cire ka na kawo wanda zai iya ka bani result? Haka ne? Kai ma idan na kawo ka, ka san da cewa na kawo ka, wani na cire. Idan na kawo ka, kai ma baka bani result, zan sake cire ka. Haka zan ta yi har gama gwamnati na. Idan da wacce ta same yake, kaga idan har ana cire-cire, to wanda zai zo nan gaba zai tunanin ko dan kar a cire shi, to zai yi fight ne abin da ya kamata. Haka ne? Amma ka duba ministocin nan tun da aka sa su, inda ka san gadon ubansu, har yanzu su suke ta tafiya kuma ba result, ba result. Ministan ilimi, me ya kamata yi? Yanzu dan Allah da za su zama kamar irin minista Pantami, ba za a samu zaman lafiya ba? Shi ana ganin result a aikinsa ko ba gani? Ana ganin result, duk da kasancewan ana daƙile shi, wasu abubuwan yana so yi. Yanzu ku duba rashin mutunci da aka yi kwanan nan. Wai ana za a ƙara VAT, tuna an ƙara muku ku ba ku sani ba. Ko kana ganin kuɗin wayanka na auki? In kana kira yana auki kamar da? Ba mu da yanci a ƙasar nan. Aka ba wani abin da yake da sauraron talaka. Da aka zo aka turo ma Minista Pantami request kan cewa za a ƙara kuɗin VAT, sai ce ba zai yarda ba. Ya yi rejecting, ya ce saboda matsa ma talakawa ne. Kuma gwamnati za ta iya rayuwa babu wannan ƙarin. Haka ne? Za a ci gaba da samun revenue ta ko ta ko'ina, ba sai an ƙara ma talakawa ba. Saboda in an ƙara ma wannan abin za su dire shi ne akan mu. Duk wanda aka ƙara, aka tsawwala mawa cikin manyan 'yan kasuwa, akan wa yake ƙarewa? Ya ce ya yi rejecting. Sai ga ministar kuɗi. Ministar kuɗi. Aka bi ta hannunta ta tabbatar, duk da shi minista Pantami bai da ba, amma suka tabbatar ta wannan hanyar. Har ma a wani magana na ga yana yawo, ban san ko ta faɗa ba, amma dai na ga yana yawo cewa wai ita minista ya bata mamaki da ya ƙi approving ɗin wannan abu. To mahaukaci ne irin ku, shi ya san me yake yi. But shi ana ganin result a aikinsa, amma su ba ganin result. Ko shugaban sojoji ne aka ga babu result, a cire shi a kawo ne. To muna sa ran in an yi haka, hakan zai sa a dace da wanda zai tsaya, ko dan kar a cire ka za ka tsaya kai abin da ya dace. Amma haka aka bar mutanen nan, kowa na cin karen shi ba baka. Dala yanzu gashi nan ta yi tashi, Naira ta zama a banza wa yayi, ta zama yayi, ba wani abu, ba wani daraja. Yanzu ba gashi an ce yara su je hutu ba? Lokacin da za a je hutu, yara fa ba su gama jarabawa ba, akwai sauran lokaci da ya kamata yaran su gama jarabawa su yi karatu. Sai aka ce aka haɗa musu fefa biyar, mana wato jarabawan kwana 5 aka yi shi a rana ɗaya a ƙasan da aka yi wannan. Dandana aka ba da hutu, sai aka ce dan me? Wai saboda insecurity. Yanzu kaga wannan hutun da aka tafi, to Allah ya sa a dawo da wuri. Sai an zo lokacin da aka ji sun ce a sake postponing saboda har yanzu insecurity da sai a hankali. Yanzu ka duba nan, mala da kai muka, ba da kai ba ne ko muka huto wanda cikin gari, ba da kai ba ne, da kai lokacin mun je Izala Hotel. Muna dawowa, yanzu ka duba wajen Abacha Barrack ɗin nan. Ka duba hold up din da ake hada da dare. Wai me ake? Wai checking ake yi. Kai da Allah malam, ba ka wuto wajen ba? Kai kaga checking da suke, wani checking ake yi? Haska ka za a ce gogo da how are you, how are you, shike na zai wuce. Kun dan matsa ma mutane, kuna tsoron yan ta'adda, kuma heda da dare za ku yi. To in ni dan ta'adda ne, ba sai in bari heda ranar zo wuce ba? Tunda ba kwa dubawa da rana, heda da dare, kuma sannan ba kwa buɗe buɗin kowa, sai dai ku leƙa kawai, shi kenan ku wuce. Kuma wa aka sa? Mata fa aka sa wajen. An matsa ma mutane, ka duba yadda aka matsa mutane a na Abacha Barrack. Amma wannan gaskiya ce ba su a faɗa. Ya zama shugaban ƙasa, ku daina ma tunanin wani ku kawo wani issue ko ku kira. Duk wanda zai kira ga shugaban ƙasa yanzu wahalar da bakin shi yake. Kai in ka ji abu ya faru ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya kawo sauƙi. But wai kai magana, shi ma shugaban ƙasa yanzu haka ne. Haka yake kallon Najeriya yanzu. Komai ma ya faru. Duk wanda zai rayu ya rayu, wanda zai mutu ya mutu. Haka ake rayuwa. To amma sai a tsaya a yi shiru a kyala wannan shiririta. A wani rudu dan Allah, idan da hankali ma malam, irin yadda ƙasar ne ya lalace, a ce har ana rububin ma wai neman kujerar shugaban ƙasa. Malam, in aiki za a yi fa, wallahi malam, ba maganan, ba wanda zai nemi wannan kujerar. In dai maganan cewa wai wanda zai zo aiki zai yi, wallahi ba maganan wannan rububin, saboda ya san iya zo wahala zai yi. Wanda ya bar ƙasan nan a irin wannan kwama talar, ga bandit, ga Boko Haram, ga ASUU, ga waye waye, ga tashin dala, ga waye. In gyaran za ka yi da gaske, kyauta in aka baka mulkin Najeriya za ka ce baka so. Ku gane karatun? Wallahi ina gaya maka wannan magana. Haka ku daina yaudaran kanku cewa wanda suka zo suka fito takara za su iya wani abin a zo a gani a kasan. Ku daina yaudaran kanku. Kawai za ka nemi kuɗinka, ka nemi kuɗinka. Amma a yadda ƙasar take, wallahi in wanda ya san me yake yi ne, kyauta aka ba ƙasar, don wallahi in kana matashi sai ka tsofe. Wannan shi ne abin. To wallahi wannan shi ne jawabin da ke so muku. Da za ka sauran jawabai zan ban malam. Amma dama ko da karatu na gaya muku wannan jawaban suna na tsari. Sannan za mu ci gaba da yi. Wannan ita ce jawabi. Haka Allah ta'ala muke roƙo ya zauna da ƙasar mu lafiya. Wayanda suke nufin ƙasar da mummunan nufi, Allah ka mayar musu. Allah ka mayar musu. Ka sa kuma ta zama ita ce sanadiyar hallakarsu. Kai, za mu zo mu daina maganar addu'an shiriya fa. Dan ma idan ma muna muku addu'an Allah ya shirye da ku, gata ma muke muku. Wallahi za mu riƙa addu'an Allah ya dammarar da wani bikin maƙiyin ƙasar nan, maƙiyin zaman lafiyan ƙasar nan. Za mu zo mu daina addu'an shiriya. Balbalan bala'i za mu zo mu riƙa aikawa da shi. Ba batun magana a'a Allah ya shirye ka ban ma gata. Mun daina magana Allah ya shirye ka, sai dai mai magana Allah ya hallaka ka. Shine jawabin. Duk wanda za mu yi addu'a sai dai mu ce Allah ya hallaka shi. Allah, duk maƙiyan zaman lafiyar Najeriya, Allah ka hallaka su. Maƙiya wanda ba sa so ‘'ya'yanmu da ‘'yan uwanmu su ci gaba da zuwa makaranta, Allah ka hallaka su. In dukiya ce, Allah ka ƙwace. In mulki ne, Allah ka ƙwace mulkin. In lafiya suke da shi, Allah ka hana su zaman lafiya. Allah ka jefa musu cutan kansa ta kashe su nan take. Kowaye duk wanda baya son zaman lafiya, kowaye shi, tun daga kan shugaban ƙasa har ƙasa, duk wanda baya son zaman lafiyan ƙasar nan, Baya so ƙasan ta dawo hayyacinta, baya so ci gaban ƙasan nan. Tun daga kan sarakuna har malamai, kowa. Ya Allah, ya Allah, Allah ka ɗauko bala'in duniyan nan ka dora mashi. Wannan shine kawai jawabin nan. Wannan ita ce addu'ar za mu ta yi har ai zaɓe wallahi. Kuma in mun yi sujuda za mu gaya ma Allah. Wannan shine karatun. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi. Bari mu ba malam ya ci gaba da